A taƙaice, a farko abinda muka zo magana a kai daban. To amma yanzu yanzu nan kafin na zauna nan, na ga wani sabon labari yana shigowa dangane da abinda gwamnan Gombe yake faɗa akan masu zanga-zanga. Wataƙila bara mu fara da shi tukuna kafin mu tsallaka asalin abin da ya ajiye mu a nan. A farko, Inuwa Yahaya, na ji, ko in ce mun karanta a jaridu da sauransu, ka yi barazana ga 'yan zanga-zanga cewa in sun fita jami'an tsaro ko an ba su oda ne su kama su ko kuma su yi musu menene, amma dai ban tabbatar da abin da kake nufi da cewa jami'an tsaro za su yi maganin masu zanga-zanga ba. Na farko, a taƙaice kurin abu ɗaya nake so in gaya maka, ko in ce abu ɗaya zuwa biyu. Abu na farko da nake so in gaya maka shine, kar ka manta, a constitutionally, ko in ce constitution ɗin da ya baka dama ka zama gwamna a matsayinka na gwamna a yanzu, kamar yadda sashin da ya baka dama ka zama gwamna yake cikin constitution, haka sashin da ya ba wa 'yan ƙasa dama su yi zanga-zanga yana cikin wannan littafin. Kuma suna da right, idan aka musu ba daidai ba, su fito su nuna fushinsu ta hanyar da ta dace, su rubuta a takarda ko su rubuta a jikin kwalaye, su ɗaga su nuna gwamnati lallai abin da ake musu ba daidai ba ne ba. Wannan ko shakka babu constitution ya ba mu dama mu a matsayin mu na 'yan Najeriya mai wannan. To abin mamaki, a lokacin da kai ba a tauye maka haƙƙinka ba a matsayinka na ɗan Najeriya, domin lokacin da ka ci zaɓe ba a tauye maka haƙƙinka na a baka zaɓenka ba, ko in ce a baka winning da kai aka baka winning a matsayinka na wanda kai winning, ka zo ka zama gwamna, yanzu ake maka jiniya. Kuma wannan constitution din kai kanka ƙaryarsa kake yi. In ba dan shi din ya baka dama kai wannan ba, da baka isa ka zama gwamna ba. Amma mu da wannan constitution mu ma ya bamu dama cewa za mu iya fita mu zanga-zangan an mana ba daidai ba, mu ne kake wa barazana. To kama kara, ina mai tabbatar maka, kama kara, ba wanda ya sai mana barazana. Kuma duk abun da za ku yi idan yan zanga-zanga sun fito yin zanga-zanga, duk abun da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba. Faqad ba an taqab innama taqbi hadhihi alhayatid dunya. Ku yi abun da za ku yi. Dama ai tunda na ji gwamnoni kun yi shiru, dama in ba sa ba dama wasu a cikin ku barazana za su fito su yi mana. Kuma wallahi duk barazanar da za ku yi, wallahi ba ku isa ba. Domin yadda kuke da rights, constitution ya ba ku dama kuka zama gwamnoni, haka muke da rights, ya ba mu dama mu fita mu zanga-zanga, kuma wallahi baka isa ka hana ba. Kuma ya rage naku, idan an fita yi zanga-zangan ko kafin a fita a yi zanga-zangan, mu da muke goyon bayan masu zanga-zanga, ya rage naku ku kama mu. In kun kama mu, ku kulle mu. In kun kulle mu, kullun aje a jefa shi a tekun Lagos, kifi ya haɗe. Haka kenan mu da fitowa har abada. In kuma ta kama ba masu ake a kulle mu ba, kashe mu za a yi. In an kashe mu, in akwai chemical ɗin da in an zuba mana ranar gobe kiyama ba za mu tashi ba dan ai mana hisabi, in an isa ai amfani da shi in akwai. Domin in kuka kuskura ranar gobe kiyama muka tashi a filin kiyama mu da ku, akwai fim gidan danja. Dan wallahi sai kun gwammace gwamnan ma da kun sani ba ku yi ba. Kai da sauran shekara 2 da rabi ko sauran shekara 2 da wani abu, ka zama sori ko gun daurin aure ka je ma an daina maganan ka. Kai ne kake fitowa kana mana barazana. To ba wanda ya sai mana barazana. Lokacin yi wa wani barazana akan haƙƙin, wallahi ya riga ya huce. Wallahi a hirɗinka ba abin da ka isa ka ce. Saboda haka muna da yanci, muna da right a matsayin mu na yan ƙasa, muna da right, constitution ya bamu dama. Ka isa ka hana mu? Wallahi baka isa ka hana ba. In ka ga ba mi ba, mu ne kawai baka ga dama yi, mu ne ba ga dama yi ba. Amma matakar mun ga dama yi, mun ga dama fitowa, wallahi ba wanda ya sai ana mu fito. Wannan kenan. Sai abu na gaba, akwai maganar da Malam Ibrahim Daurawa yake faɗa jiya ne ko shekaran jiya dangane da, in ce jiya, dangane da abin da ya samu, ko in ce yau da safe, dangane da abin da ya shafi Ali Indimi. To ko shakka babu, dama da abin da muke haska muku kenan. Ku malaman da kuke ganin cewa ba daidai bane a ce za a fito a yi zanga-zanga dan a nuna gwamnati kuskurenta. Kawai dama abin da muke so mu haska muku kenan. Domin mu da kuke ganin mu, mu muna da lokacin sauraron rediyo, muna da lokacin duba jaridu, muna da lokacin bincike kan abubuwan da gwamnatin ƙasa take yi, amma ku ba ku da lokacin. A ɓangaren gwamnati, abin da gwamnati take aiwatarwa, in dai ba kamar a misali a ce gwamnatin Kano, wanda kai Malam Ibrahim, wanda kai Daurawa kake a matsayinka kana cikin wannan gwamnatin ba, in abu ne wanda ya shafi gwamnatin tarayya, sai ai abu 10 baka san me aka yi ba. Domin me? Kai ka shagalta da harkanka ta hizba da kuma abin da gwamnatin Kano ta wataƙila ta ɗora maka nauyi akai. Amma mu da kuna ganin mu da kuna ganin kamar kun raina mu, ba mu da amfani. Kamar yadda wasu daga cikin ku dama, wasu daga cikin malaman su Kurum mutum in ba karatunsa in bai je tsaransu ba, idan su daktoci ne, in ba dakta ba, sun bala'in gama raina mutane. Duk basirar ka, duk fikirar ka, kawai sun raina ka, suna ganin kawai kai baka isa ba, duk abin da ka faɗa kawai ƙarya kake, su ne suke da gaskiya. Kuma abin da nake so in sanar da ku, ku malaman, abubuwa da yawa da suke faruwa a Najeriya da sauransu, duk ku ido a wurin, domin yanzu ba maganar koyar da alwala ko sallah ko tsarki ake yi ba, ba maganar tafsiri ake yi ba. Bare ku zo ku ce ku kun yi gaba tuntuni, kun sallar, kun karanta littafan da ba mu sani ba, kun shiga ina ne, kun kusa can, kun karanta wancan. Wannan maganar ba ita ake ba. Yanzu ana magana ne ta yadda ya ake, ya 'yan Najeriya suke rayuwa. Shin dokan Najeriya iya daidai ina ta ajiye ɗan Najeriya, wace dama ta bashi? Sannan masu mulkin Najeriya wace irin waina suke toyawa a ciki da wajenta? Ba ku da wannan lokacin da za ku iya gano, amma muna da lokacin da muke iya bincikawa mu sani, mu gane. Ba zargin ku nake da dan me ba ku samu lokaci ba, tunda ba ku da lokaci, mu da muke da lokacin da muka sanya ake ciki, ya kamata ku bar mu ku saurari abin da muke gaya muku, amma ba za ku yadda ba. Sai gashi Aminu, Malam Aminu Daura, kai kana ɗaya daga cikin waɗanda sun yi bulo sun taki a musu, saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda kake ganin ka ɗan yi wa 'yan zanga-zanga fata-fata, kuma sai gashi ka zo kana ce gwamnatin tana baka tsoro. Ai yanzu ma kuka fara gani wannan gwamnatin abin da take shirya wa mutane, billahi lazi ya wuce lissafin. Domin wasu abubuwan ma ba za su faɗo a mumbarin bayani ba, ba za su faɗo a majalis ba, ko ba za su faɗo a majalisi ba, dole sai dai a bar su. Saboda mai? Saboda dalilan tsaro. Amma barnar da suke da irin abin da suke shirya na rashin gaskiya, wallahi duk ya wuce lissafin. Shi yasa kuka ga mu mun riga mun rufe ƙofa, mun yi open eyes, mun ce ba wanda ya isa, dole zaluncin ya dakata haka. In kuma ba haka ba, daga mu har su duk ranmu ya ɓaci. Wannan shine gaskiyar magana. Ba abin da muke nema a gurin su. Kuma da kuke jin kullum kullum mu muna fitowa muna magana, mu da muke fitowa muna magana, kamar ni da nake fitowa ina yawan yin magana, kar wani ya tsammanin wai ina fitowa ina magana wani talaucin da mutane suke ciki, wani ma ina cikin sa ya dame ni. Wallahi bai dame ba. Saboda me? Muna kallon yadda irin yanayin yadda al'umma suke ciki, irin balahira, irin bala'in da mutane suke ciki. Akwai wanda wallahi Allah a rana baya iya samun abincin da zai ci sau ɗaya a rana. Akwai wanda sai ya yi wuni guda wallahi bai samu ₦10, bai same ta ba, kuma yana mata, yana da iyali. Akwai wanda ya samu kuɗin, amma abin da ya samu ko kwatar ciyar da iyalansa ba zai yi ba. Akwai wanda bala'in ya riga yawa. Kuma